Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam imani da mu baki ɗaya, amin. Allah kuma ya cikan mahaifanmu gaba ɗaya, amin. Tambaya ta ita ce kamar haka: Na saka hannu a matsayin ɗaya daga cikin shaidu ta ɓangaren wanda ya ci bashi, sai ya kasance lokacin biyan bashi ya yi, amma shi wanda ya ci bashin ya ƙi biya. Wanda ya bar bashin, wanda ya bayar da bashi kuma yana tuntuɓa na a kai saboda sa hannu da na yi. Don Allah malam, yaya zan yi? Kuma ina da wani laifi a nan ko babu? To, na farko, ba ka da laifi, matuƙar dukkaninsu biyu sun cancanci mu'amalar, wannan ya cancanci ya bayar, wannan ya cancanci ya karɓa, mutane ne masu kamala, babu wani ɗan tasha a ciki, ka sanya hannu ba ka yi laifi ba, balma abin da kai ibada ne. Saboda mun karanta ai a shekaran jiya ko da tafsirin aya ta 282 a cikin Suratul Baqara cewa ana sanya hannu akan bashi. To zaka kai abin da kai kayi biyayya ne zuwa ga Qur'ani. Don Allah ya ce, "Wala ya'ba shuhada idza ma du'u." Shaidu in an kiraye su kar su kuskura su ki. To kaga Allah ya hana ka ki, kai kuma sai kai. Mu abin da muke kyauta da su, insha Allah lada zaka samu a wurin Allah. Wanda kuma ya ki biyan bashi din, anan ba daidai bane shi shai mai bashin ya tambaye ka. In tambayar ka idan ka sa baki, yana ga in ka sa baki wanda ya ci bashin zai biya, a nan bai yi laifi ba. Amma ya zo ya ce ina bashi na, bayan kai shaida ne, to a nan gaskiyar magana an nemi abu a wurin da ba nasa ba. Abin da ya dace ya yi shine in yana ga zai saurare ka, sai ce, "Wane, ka sa baki, wane ya ki biya na bashi." To a nan in ka sa baki ana fatan a biya shi. In abu ya ki, idan ka duba cikin littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 30, namba na 24, ya kawo cewa idan mutum ya ci bashi ya ƙi biya kuma akwai shaidu, to abin da ya dace a yi matakin ƙarshe shine a kai shi kotu. Sai a kai wajen alkali, na ba wa na bashin kuɗi naira 500,000, kuma wannan kuɗin kawai al'imani ne na bashi, don shi ne riba ta ma ta noma na shekara guda, ya ƙi kuma biya na. Ban ce alkafura ba ko? Saboda al'imani ne wannan. Ya ƙi biya na shekara guda kuma lokacin ajali ya wuce, ga kuma shaidu na cewa ya karɓi bashin, sai mutum ya kai ƙara. In ya kai ƙara, mai yiwuwa kuma ka ce ai zai kashe kuɗi a ƙarar. To a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i 30 shafi na 24 ya ce in aka je wajen alƙalin, a ƙa'ida in an kashe kuɗi da hankali zai kama a wannan kitsin an kashe kwatankwacin haka, to bayan ya biya bashi kuma alƙali zai wajabta sai ya biya kuɗin da ka kashe a kotu. Misali, ka kai shi ƙara, ka kashe naira 60,000, kana bin sa 500,000, yanzu abin da zai biya ka 560,000 ne, don ba dalilin da za ka yi asara. Shi ya jawo kuma ka kai shi, za ka shi zai biya kuɗin kotu da alƙalanci. A ita shari'a haka take, tana ƙoƙarin ta ga an kare kowa da kowa. So kula ga wannan, wanda ya sa hannu bai yi laifi ba. Wanda kuma aka ci bashinsa, in ya ga ba zai iya haƙuri ba, idan ya kai kotu, insha Allah ta'ala wajibi ne alkali ya bi kadunsa ya biya shi kuɗin, ya sa a biya kuɗin bashinsa da kuɗin da ya kashe na zuwa kotu. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shi ya barwa kansa sani.